Welcome, O Ramadan. You are honored, O month of the Quran. It is Ramadan.
To malam, abinda yanzu muke so mu sani ne, malam, menene wani amfani da in kai Ramadan, menene abubuwan da ka samu a ciki, kuma mene shi muke so mu mutane su?
A farko da alhamdulillah, sai mu ce Allah ya faranta mana azumi a cikin Alkur'ani kamar yadda muka gabatar, kuma Allah ya tabbatar a cikin Suratul Bakara ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce ya ku wanda muka imani da Allah, hakika an faranta mana yin azumin watan Ramadan kamar yadda Allah ya faranta azumi akan al'umma da suka shuɗe gabanin mu zo.
Na'am.
Allah ya ce lalle idan muka yi azumi, Allah ce za mu samu tsoron Allah. Ma'ana babban amfani da azumi ke gadarwa rayuwar mutum shine gadar mana da tsoron Allah.
Allahu akbar. Shi yasa banda wannan kuma akwai wani abu kuma da yake sa kuma ka samu banda tsoron Allah?
Na'am, a azumi dai yana da amfanoni masu yawa. A cikin hadisi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah na cewa sumu tasihu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ce ku yi azumi, idan kuka yi azumi za ku samu lafiya. Shi yasa daga cikin amfanoni abin da azumi ke bayar, banda samun tsoron Allah,
Allah.
Welcome, O Ramadan.
azumi yana kawo mutum lafiya jikinsa, sai dai Allahumma idan mutum ya kamu da wani cuta.
You are honored, O month of the Quran.